Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Abin tambaya shine, wannan dalili ya kamata kowa da kowa ya neme shi. Indai Allah ya maka wani abu, kana iya neman shi. Kada ka yarda da wani mutum, don saboda shi wannan mutumin tashin kiyama za ku mai da martani. Zai ce ba shi ne ya sa ka hanya ta ɓata ba. Ya ce kai ne ka sa kanka hanya ta ɓata, ba ni ba. Mun san da wannan a cikin Alkur'ani? To mu je mu gano shi inda yake. Wannan wahala da muke ciki da wulakanci, shi Allah ya kawo mana wannan abu, Allah ne, Allah ne, to in Allah ne mu canza shi. Ku je ku karanta tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Amar, ɗan uwan Mu'adh ibn Jabal, da shi da Allahnsa, haka ya ce. Ya ce, kai Allah nan nawa, baka da gaskiya, baka iya kare kanka. Ba ruwana da kai. Da kana iya kare kanka, da ban sa ka ba cikin shadda. Ka gani ko? To ya kamata ku yi hankali. Kada ku nisanci Allah tun a nan duniya. Can ku kusance shi. Idan kun kusanci Allah tashin kiyama zai ce ka je wajen wanda malaminka in ba ka bi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kuma ka san in ka je wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce shi ba ruwan shi. Ya riga ya gama. Da abin da Allah ya aiko shi ya gaya maka. To mu za mu ce ƙarya yake yi, bai gaya mana ba. Amma sahabbai 120,000 sun ce ya tabbata. Kuma ce Allah ka yi shaida. To, kun gani kenan mun kawo rikici kenan. Za a yi shaida biyu. Su sun ce ba shakka Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi komai da komai, mu kuma mun ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi ba. Kaga kenan mun kawo ruɗu tashin kiyama. To Allah sauwaƙe. Kamar yadda nake cewa mu musulmai ba mu ganin darajar mutane, ba mu ganin darajar malamai, balle ma irin mu 'yan boko waɗanda ba su zuwa suna fadanci. Allah ya ɗaukaka su a nan duniyar ba shakka. Ko da ke dai Allah bai ɗaukaka ka a inda kake a kan bayan Annabi Isa alaihi salam. Sai da waɗansu wanda ba su san ka ba su ɗaukaka ka. To mu an ɗaukaka mu da ba san mu ba. Amma Najeriya ina, balle ma Arewa. To abin da muke cewa kuna cikin ɓata. Kuna cikin ɓata kuma ban yi tsammani ba za ku iya fita daga cikin wannan ɓata ɗin. Kuma ko kun fita, menene sakamakon ku tashin kiyama? Kun yi shekara nawa ba ku bin doka Allah ta koyi da rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaushe za ku shiga aljanna? Haka ya gabata? Haka ya gabata? ‘Yan uwana musulmi, da ban tausayi. Kamar da nake cewa, wannan ba alkawari ne ba wanda Allah ya mana, sai dai in kun ce da Allah kuma ya karya alkawarinsa. Ya ce ma, "Alastu bi rabbikum?" Wannan fa Allah ne fa, alastu. Allah nake magana ba ni ba. To ku ɗauka kamar yadda nake muku magana, Allah ke muku magana. Alastu bi rabbikum? Ashe wannan wa'azi da nake maku nazir ƙarya ne? Ba Manzon Allah ne ya yi ba? Ba shi ya gaya mana ba? Ba daga Alƙur'ani yake ba? To wanda ya ƙaryata Manzon Allah fa, wanda ya ƙaryata wanda ke magana akan Manzon Allah, Rasulu, Rasulu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya ce warasatul anbiya, al-ulama warasatul anbiya. To fa ya ƙaryata Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala. Kun yarda da wannan akan ilimin ku? Ban ce ku je wajen wani malami ba. To abin da nake so, ku je ku ɗauki wannan sura Al-Fatir ta 35 da kuma wannan aya Ta 24. Ko kuma ku fara daga, mu bi abin da aka ce, wato doka, kamar yadda na karanta a cikin tafsirinmu na 'yan boko, Abdullahi Yusuf Ali ya ce ka nemi manzil zuwa manzil, to shi ne za ka yi tafsiri. Idan ka wuce, ka kai ƙarshen manzil, ka fara wani sabon manzil, to kada ka haɗa tafsirin manzil na gaba da manzil na baya. To ku fara tun daga ya ayyuhal nasu antumul fuqara. Kun ga kenan gaskiya ta zo, wallahi ku ne matsiyata. Ku ne kuke nema daga Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba ku nema daga gare shi, sai wajen 'yan uwanku azzalumai. Shin da kuka je wajen 'yan uwan naku azzalumai, me suka baku? Wannan bai tuna ta sama ku ba da tashin kiyama, ya ce ku je wajen wanda kuke bauta mawa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne na riga na gama, ba ruwana ka amma ne zan je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina neman taimako, wallahi ba zan je ba. Ina da kunya, na san gaskiya, na san asali. Idan muka sai kayan aiki suka lallace, za mu je wajen wanda suka wato yin wannan kayan aiki mu so kayayyaki mu gyara, ba wajen wani mutum daban ba. Kuma kenan ashe rayuwa ta ilimin boko tana kusanta da tashin kiyama. Can waje za mu je mu sau. To kun ji an ce antumul fuqara ila Allahi wallahu huwal ganiyyul hamid. Wallahi ba muke neman wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi bai neman komai daga wajen mu. To ku fara daga nan. To za ku ga cewa wannan aya ta 15 ce, sai aya ta 23, in anta illa nadhir. Ka kasance kurun mai naziru, mai gargaɗi akan me? Tashin hankali da wahala. Kun gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yake maku wannan gargaɗi, ba ni ba. To, wa ma min ummatin inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nazira. Bashiran shi ne nake maku, ku dawo ga Allah subhanahu wa ta'ala kuna so ku fita daga cikin wannan wulakanci da wahala. Naziran ba sai na maku ba, kuna cikin wahala, kun sani. Wa in min ummatin, wa in min ummatin, ba san ba na so in nahawu, amma ku je ku yi nahawu. Wa me ake nufi wa in ummatin? Rasul, irsali. Illa khala fiha nadhir. Wa in ummatin, wato misali mu ɗauki lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a Makka, shin ba akwai ɗakin Ka'aba ba? Ko da ke akwai shekara 2500 tsakani, ba akwai ɗakin Ka'aba ba? Da Annabi Ibrahim alaihi salam da ya zo ya yi, ya koma Madina, shin ba akwai al'umma ba? Su wane ne? Danginsa Larabawa na kusa da na nesa, danginsa na wajen uwa. Ko su ne Hazraj, Aus kuma tun da Katahan, sai kuma Bani Isra'ila. Shin don Allah Bani Isra'ila ba Naziri ya zo musu ba, Annabi Musa alaihi salam? To idan Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, a gabanta akwai mai gargaɗi, a dawo in ana son a ji daɗi a duniya, tunda akan alkawarin Allah ne ya ce In lokacin da kuka ke kuka ɓata ba wani mai gaya muku gaskiya, zan aiko da manzo, bai ce annabi ba. Zan aiko da manzo, sabuwar doka ba tsohuwar doka ba, tunda kun ƙi binta. ‘Yan uwana musulmi, to don Allah za a ce a wani abu wai akwai ugulika da fataha fi sabilillahi. Fataha da ugulika. Daga wannan ayar ashe gaskiya ne a ce wai akwai wani abu wai ugulika, wani salatul fati ugulika. Wai me yasa muke son zama inda ba za mu iya zama ba? Allah zai ce bai yarda ba aljanna. Mukamin da muke so ka kasa fitowa ka zama shugaba, ka ce kai shugaba kake so, shugabanci kake so. Akan me? Akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana da ilimin ka tsufa, sai kurin 'yan yara. Abin kunya, kullum abin kunya, kullum abin kunya, kullum abin kunya muke ciki. To kamar da nake ni wallahi ban damu ba, amma ina jin tsoron Allah. Na kasa cire maku abubuwa sosai in bayyana maku shi, kamar yadda ba ku gardama da ni in ku je asibiti. Duk abin da ya kamata za mu gaya muku, mu ba ku magani, mu gaya muku rigakafi. Amma wai kai kana da wannan tarbiyya, wai baka isa baka amfani da ita wajen tarbiyyar shigar da mutane aljanna. To babu wani salatul fati, babu wani Tijjaniya, ƙarya ake muku. Ugulika ba shi cikin larabci. Gaba ɗaya salatul fati ba gaskiya ne ba, ba iya nahawu ba, ba ma'ani, ba balaga. To kamar da na ce, ban taɓa wannan karatu ba wajen wani malami, balle a ce ina da wani malami. Dama na ce ni ban da malami, malamai na littattafai. To ku je ku ɗauki duk wani tafsiri wanda kuke takama da shi, amma na ce ku fara daga na Abdullahi ibn Abbas, dan saboda shine mashimfiɗi. Wallahi ƙarya kuke yi, ba ku san komi ba. Allah, assalamu alaikum.